Karɓa karɓa. Idan muka ɗauki lamari ko batun da ya shafi karɓa karɓan nan, batu ne wanda ake ganin baya cikin kundin tsarin mulki, amma ko 'yan siyasa kukan kira shi da gentleman agreement. A zuwa yanzu ana ganin shiyar arewacin Najeriya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci ƙasar nan a farko, yanzu yana kaiwa na biyu. Yanzu an fara lissafin mulki ya koma kudu, kudancin ƙasar nan. Idan aka yi la'akari da kalamai irin na ministan sufuri Amaechi da shi ministan ayyukan Fashola da wasu daga cikin gwamnoni cewa idan har za a yi adalci, mulkin ƙasar nan shekarar 2023 ya koma kudancin ƙasa, duk da a kudancin ba a faɗa kudu maso gabas ko kudu maso yammacin ƙasa. Menene naka mahangar a wannan ɓangare?
To gaskiya kamar yadda ka ce, lokaci yana ta hararo mu, yana ta kusanto mu na siyasa ta 2023. Kuma duk wanda ya kwana ya tashi a Najeriya ya san yadda siyasa take yi, ya san akwai wannan magana ta karɓa karɓa ɗin nan. Amma kullum kamar yadda ni na yarda da shi shine, ina son mutanen ƙasa su yadda su dawo cikin hankalinsu a riƙa zaɓen mutum ba tare da la'akari da cewa wani ɓangare ne. Wane ne zai iya, waye cancanta, waye yake da capacity inda zai riƙe ƙasar ya kai ta ga tudun mun tsira. Idan muka hidda wannan son zuciya muka yi wannan aikin, to shine za mu hita daga cikin ƙangi na da na sani da muke fama da shi. Domin duk dai wanda ya mulki daga kudu da wanda ya mulki daga arewa, kowa an jarraba shi yanzu an gani. So magana ba ta ɓangare ba ce, ba wani ɓangare ne zai iya yi ba, ba wani ɓangare ne ba zai iya yi ba. Ko ina akwai wanda ya cancanta zai iya yi. Saboda haka mutane su himmatu a hiddo mutum wanda yake da capacity ɗin da zai riƙe ƙasar nan, ya tsare rayukan al'umma, ya tsare dukiyoyin mutane, ya tsare mutuncin al'ummar ƙasar nan, sannan kuma ya haɓaka tattalin arzikin da kowa zai samu ya zauna da ƙafafuwan shi. Idan muka sanya son zuciya sai wanda ya fito daga arewa, to ana iya ɗauko mutumin da ya fito daga arewa ya zo ya kasa waɗannan abubuwa. Me ya makoman mu, me ya riba mu, me ya amfanin shi? Ana iya tsarewa a ce dole sai wanda ya fito daga kudu. A ɗauko mutumin da zai zo ya kasa aiwatar da waɗannan abubuwan, me amfanin shi, me makomar shi, menene dalilin dagewa akan sai shi ɗin? So maganar dagiya akan lalle sai wani ko sai ɗan ɓangare kaza ko sai ɗan gidan su ko, ya kamata mu cire wannan abu. Mu dawo a kalli al'ummar nan holistically. Kowa a mai karatun ta natsu. A kalli menene background ɗin mutum, me ya aiwatar, wace rawa ya taka cikin al'ummar nan, kuma menene ake da yaƙini a kan shi. A ba shi dama ya tsaya a kuma mara mashi ba ya samu shugabancin ƙasar nan. Domin tsakani da Allah ƙasar nan yanzu duk wanda muke tunanin mu dai da muka taho yanzu muna bin jiran Muhammadu Buhari daga 2003 zuwa yanzu. To ni na hita daga cikin layin, na hita daga cikin layin lalle sai wani. Saboda duk dagin da muka taho da ita shine ai dole sai Muhammadu Buhari, dole sai shi. Mu duk wani abin da za a karanta mana in ba Buhari ba ne a lokacin ba mu to amma yanzu ai ga halin da muke ciki. So tsakanin da Allah dole mu gaya mu kanmu gaskiya, maganan wai a dage a ce lalle lalle sai wani ne ba cikin wannan ra'ayi. Na hita. Abin da nake na damu da shi shine wane ne wanda bisa ga kyakkyawan zato, shi ma Buharin bisa ga kyakkyawan zato muka dinga bin shi, kuma haka muke biye da shi, kuma har yanzu ba mu yanke ƙauna cewa abubuwa za su gyaru ba. Amma dai a yanayin da muke ciki maganar tsaro ɗin nan muna da ƙalubale ƙwarai da gaske. To don haka mu tsaya tsayin duka mu ga cewa kawai wanda zai gaji Janar Muhammadu Buhari ɗin nan mutum ne wanda aka yarda shi ma da sahihancin shi da ingancin shi bisa kyakkyawan zato. Ba mu san gaibu ba, ba mu san abin da zai faru ba, ba mu san kuma gobe ba, Allah kaɗai ba mu kai shi sanin gaibu. Amma dai abin da muke iya sani kuma muke iya yarda da shi shine a tsaya a kalli mutane holistically, a musu karatun da ba na son zuciya ba na tana. A zaɓi mutane daga ko ina suke waɗanda za su mulki ƙasar nan daga koma wani ɓangare suke, amma in dai za su samar da tsaro, tsaro ainihin tsaro wanda muke maganin cewa ka hito ƙofar gidanka kamar yadda muke da muna a yara, in zafi ya kuro mu hito ƙofar gida mu shingida mu kwanta mu tashi lafiya lau mu hita mu koma gida, irin wannan lokacin muke so ya dawo. So kaga wannan ba magana ce ta cewa wai a kalli wani daga wani ɓangaren ƙasa hito ba, a magana ce a kalli wane me yake, me yana da ƙasa a cikin ranshi, yana da talaka a cikin ranshi, ya damu da halin da mutane suke ciki, kuma zai iya tsare wannan haƙƙin da al'umma suka dora mashi. Shine
Duk da cewa wannan ra'ayi naka, honorable, da dama daga cikin 'yan Najeriya sukan bayyana irin waɗannan ra'ayoyi naka, musamman ma waɗanda ba sa cikin ita wannan ƙwarya ta siyasa suna da wannan ra'ayoyin. Za a iya cewa watakila daga cikin 'yan siyasa masu irin ra'ayin nan naka da ba su da yawa. To amma idan aka yi duba Zuwa ga guguriyar siyasa, musamman manya-manyan jam'iyyun da ke kan a gaba, jam'iyyar ta APC da ke jan ragamar ƙasar da jam'iyyar PDP da ta kasance ita ne ba diga a ɓangaren jam'iyyu na adawa. Zuwa yanzu ana ganin cewa jam'iyyar ku, biyo bayan kwamiti da aka kafa a ƙarƙashin jagorancin a gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe, tana ci gaba da ƙoƙari na tabbatar da ganin an yi sasanci a wasu jihohi da kuma sauran 'ya'yan jam'iyya waɗanda suke wa juna kallon hadarin kaji. Wanda daga ciki akwai batun da ya shafi ziyara da ake ganin sun kai wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan, duk da cewa shugaban wannan kwamiti ya fito ya warware zare da aba, amma duk wannan ana ganin cewa wani yunkuri ne na tabbatar da ganin an dawo da martabar jam'iyyar APC. Ya ka kalli hasashen da 'yan Najeriya ke ko kuma musayan kalamai da ake akan wannan batu?
To ai shi kwamiti na mai girma gwamnan Yobe da aka kafa yana ɗaya daga cikin alhakin da aka ɗora masa cewa ya sasanta 'yan ƙasa, musamman 'ya'yan jam'iyya, kuma ya dawo da martabar jam'iyyar akan turba da ya kamata. Wannan haƙƙi ne nashi akan ya tafi duk gidan wanda ya san cewa zai iya jawo hankalin shi ya dawo a tafi ta jam'iyyar APC. Ma'ana ɗan jam'iyya ne wanda aka ɓata mare, ko ɗan jam'iyya ne wanda ya ɗan ja baya da hidimar, ko kuma ma wanda ba ɗan jam'iyya ba amma ana son ya dawo cikin jam'iyya. Wannan ina ganin ita ce siyasa. Ya zama to ba a riya kowa aka ce lalle ban da wannan ba, ko kuma a ce a wani ba mu da shi, ko kuma a ce wani bai isa ba, ko wani abu. Kowa da kake ganin shi ma dama yana da wannan ƙuri'a da hukumar zaɓe ta bashi yana iya to ya isa, ita shi ne a siyasa. Ya danganta da girman shi, bakin lafaɗi inda Allah ya shi. Don haka ina ganin wannan ba wani abin cece kuce ba ne ba dan a ce an je gidan wani ko an je gidan wani. Haƙƙi ne na wannan kwamiti ya yi duk abin da zai yi ya zamanto cewa inda zan samu duk Najeriya gaba ɗaya kowa ya zama ɗan APC ne kuma ana zaune lafiya cikin jam'iyya.
To amma yanzu ya kuke kallon ko kuma ya kuke kallon tafiyar ita jam'iyyar ta APC, musamman a shekarar 2023? Muna ganin za ta ci gaba da amsa sunanta kamar yadda take amsawa a baya?
Jam'iyya mai nasara a ƙasar nan da ma Afirka baki da APC ai menene abin nan ɗinta? APC ai jam'iyya ce lahiyar jam'iyya, kuma ba wani laifi ko kuma wani abu ta ba daidai ba. Ai waɗanda aka zaɓa ɗaiɗaikunsu waɗanda suke mutane ba daidai ba an san su. Wannan bai shafan martaba da kima ta jam'iyya, sai dai ya shahi su mutanen, ya shahi mutuncinsu, ya shahi alƙawarin da suka karya mutane. To an san yadda za a yi a da su waɗannan mutane. Kuma su mutanen da ke jin ƙuri'a su ne ke da alhakin yin wannan. Amma jam'iyya tana nan daram, tana nan yadda take, kuma ƙaruwa take ta samu yau da kullum. Kuma muna fatan 2023 jam'iyyar APC ta lashe zaɓuɓɓukan ƙasar nan gaba ɗaya.